والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wannan aya da aka karanta a yanzu tana magana akan haramcin shan giya da caca da kuma tsafe-tsafe da ake yi da kibiyoyi a lokacin jahiliya, da camfi da kibiyoyi, da kuma bautar wani Allah. Mutum sha giya yana ga shine sarki, kowa ya yi masa fadanci, har mota ta zo a guje ma ya kamata ta tsaya, ba shi ne zai tsaya ba, saboda tana canja masa tunani. Don haka wannan shine abin da Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu ya sifanta ta. Sun kasance duk inda aka zauna ana ko tattaunawa ko zama na jama'a anguwa ko makamancin haka, sai an samu giya a gefe, akwai tulun giya a gefe na sha. Duka wannan ba laifi ba ne a wancan lokaci. To har Allah subhanahu wata'ala ya kawar da ita a tattare da su cikin sauƙi. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta sauko akan sha'anin giya, amma ayar suratul baqara ita ce ta farko. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Wannan ke nuna duk abu na da mutane suka saba da shi, suke kansa suka daɗe, shirka da bautar wani Allah, in aka zo kai tsaye kawai ake kiran mutane dole dole zuwa ga tauhidi. Haƙƙin Allah ba a sassauci ko misƙala zarra. Amma sauran mu'amaloli akwai abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sassaƙe su a jikin mutane cikin sauƙi da a hankali. To haka nan wannan yana daga cikin sifa ta da'awa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. A aqida tauhidi ba a sassauci a ko ina ne, don in ba mutum ya ginu da aqida ba, to ba abun da zai yiwu a gurinsa. Shi yasa farkon kira shahadatu Allah ilaha illallah. Duk manzanni da aka aiko su, malakum min ilahin ghairu. Daga kowane annabi abun da yake kira kenan, ma'ana a tabbatu akan tauhidi, a kadaita Allah, a san cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To duk abun da zai biyo baya zai zama da sauƙi in dai tauhidi ya tabbatu a cikin zuciya. Shi yasa shi ba a sassauci a kansa. Amma sauran abubuwa ana iya bin su daidai da yadda suke. Kaga kamar shan giya da suka saba, sukan sha giya su tafi sallah. Bayan an farlanta sallah, mutum zai sha giya ya tafi sallah, ya yi ta tambele, amma kuma ba a ce sallarsa ba ta yi ba. Mutum zai sha giya ya shiga gida, zai sha giya ya gana da abokanansa, shi ma wancan ya sha giya, shi ma wancan ya sha giya. Suna shan giya ma su tafi jihadi, su sha giya su tafi jihadi. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, wasu malamai suna ganin cewa ba a haramta wannan aya ba ta sauko ba, da haka wasu sun sha giya suka tafi. Wanda suka saba da shan giya suka abunan, to takan zama musu, wato in suka sha ta ne suka fi samun ko basira a inda za su yi abun da za su yi, ko kuma ƙarfin gwiwan abun da za su yi, saboda sabo da ita da suka yi, sun mai da ita kamar ba sabon Allah ba. To a wancan lokaci haka suke. Allah ya ce qul fihi ma ithmu, giya da caca, sun saba caca, a yi saɓani, a yi rikici, a yi doke-doke saboda an yi caca. Sai Allah ya ce qul, ka gaya musu, fihi ma ithmun Kabiru, cikin giya da caca akwai zunubi mai girma. A wata ƙira'a fihi ma ithmun kathirun, Akwai zunubi mai yawa, wa manafi'u linnasi, akwai kuma amfani ga mutane. Wanda suka sha giya suna jin annashawa a rayuwarsu, masu shan giyan kenan, Allah ya kiyaye. Sannan waɗanda suka yi caca, in wanda ya ci, ya ci riba, shi yana ganin ya samu abun da da baya tsammani, lokaci ɗaya kawai ya samu kuɗi. Don haka wa manafi'u linnasi, akwai amfani. Wasu da take sai suka ce a to tunda Allah ya ce fihi ma ismun kabirun, daga yau sun daina caca da giya. Wasu kuma suka ce a to ai da ya ce fihi ma ismun kabirun, ya ce wa manafi'u linnasi, su za su sha giya, za su yi caca don manafi'u linnasi ne. To shine sai ya sake cewa wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Sai suka ce a to su sun bar giya da caca gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce har yanzu dai suna nan akan wa manafi'u linnas kawai suke yi. Suna lallaba can sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Lokacin da suka sha giya, bayan sun ci abinci suka sha giya, lokacin sallah yayi, mai karatu yana limancin su ya ce a'budu ma ta'buduna, kaga ayyuhal kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun, maimakon la a'budu ma ta'budun, ya gauraya gaba ɗaya gurin la ba ruwansa da la. Don haka ya koma yana cewa zai bautawa, ma'ana za ta samu ya zamanto ya kafirta da lafazinsa. To da aka ga haka sai aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gaya masa sai Alqur'ani ya sauko. Allah ce la taqrabu salata wa antum sukara. Daga yanzu kam kar ku rinka sallah, kar ku kusaci sallah in kuna cikin maye kun sha giya. Sai suka ce a to tunda haka ne yanzu a koma shan giya da daddare. In mutum sha giya da daddare bayan isha ya gama tambelen da zai hatta sake shi kafin asuba. Bayan asuba kuma wasu in sun sha giya tana hana su zuwa gona. Sai su ƙi shan giya sai su tafi gona. In sun dawo kuma azahar ta yi, ba za a sha giya ba. Wasu za su sha daga an yi azahar su yi ta tambele kafin la'asar ta yi. Wasu kuma za su sha bayan la'asar kafin magariba ta yi, amma tsakanin magariba da isha ba sa shan giya. Saboda Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Don haka wannan sai ya zamanto ya rage ƙarfin giya ɗin tattare da su. Da koyaushe kawai mutum yana sha, yanzu kuma ya soma kula da cewa bari a rage, bari a bari, lokaci kaza ba za a sha ba. To wannan sai ya rage ƙarfin giya tattare da su. Har Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya Ubangiji bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah ka bayyana mana bayani a sarari kawai game da giya. To shine sai Allah ya saukar da wannan. Ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, ku sani ita giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da bin diddigan gumaka, wal azlamu da jefa kibau don a gane sa'a ko rashin sa'a, duka waɗannan rijisun haramun ne, ƙazanta ne, Allah ya haramta daga wannan sa. Min amali shaitan, kuma suna daga cikin ayyukan shaitan. Fajtanibuhu, duk waɗannan ayyukan ku nisance su, la'allakum tuflihuna. Ku nisanci wannan aiki din, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu ku rabauta a gurin Allah. Daga lokacin sahabbai suka ce in tahaina ya rabbana, mun hanu daga yanzu mun daina giya. Shikenan da saukar wannan ayan ne aka ga giya tana kwaranya a cikin kwararon Madina. An fasa ko ina gidaje, an fasa tulu, yadda ake ruwan sama yayi kwararo yayi gudu, haka giya ta yi gudu a garin Madina. Wasu mutane suna zaune suna magana, ga tulun giya a gefensu. Wani ya taho daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya karanta musu wannan aya. Yana karanta musu sai suka tashi, suka doki tulun kawai. Shikenan sai ya fashe. Shikenan ko ina ana tafasa gangan giya da tulun giya yana ta kwaranya, shine har sai da ya zamanto giya ta kwaranya a cikin kwararon Madina. Da wannan Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Allah ce inna ma yuridu shaytanu, ku sani cewa lallai shaydan yana so ne an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Yana so ya jefa ya aukar da al'adawata gaba wal baghdha'a da ƙiyayya a tsakankaninku fil khamri wal maisiri, cikin shan giya da caca. Idan aka sha giya, idan aka sha giya za a iya wato faɗa da juna, za a iya Zage-zage, doke-doke, kashe-kashe da sauran abubuwa, saboda giya ta sa kowa baya cikin hankalinsa cikin wanda suka sha. Sannan kuma haka almaisir, garin caca zai sa a ƙare da faɗa. Wannan an cinye kuɗinsa, ya tashi da haushi, ya ce ba zai bayar ba, wancan ya ce sai an bayar, shikenan a kaure. To shine Allah subhanahu wataala ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Shaytan yana nufin ya jefa gaba da kiyayya tsakaninku cikin mu'amalantar giya da caca da kuke yi. Wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Kuma shaytan yana so ya toshe ku daga ambaton Allah. Wanda ya sha giya bai san me yake faɗa ba. Bai san me yake faɗa ba, yana ambaton Allah daidai ne ko baya ambaton Allah ba ruwansa. Wa anis sala, kuma zai iya toshe ku daga tafiya sallah. Wani in ya sha giya ma ba sai ya je sallah ba. Kwanciya kawai zai yi yana tambele, ko ya zauna yana zagayawa yana tambele, bai san an yi sallah ba. Allah ce fa hal antum muntahun, shin kun hannu ne? Don haka suka ce in tahaina, ya Allah mun hannu. Haka daga lokacin Allah subhanahu wataala ya haramta giya, giya ta zamanto haramun har zuwa tashin alƙiyama. Ba shan giya ba, ɗaukan giya ma haramun, dakon giya ma haramun ne. Mutum yana mota jigila ko taxi ko napep ko mashin a caɓa ko mashin nasa na kansa wanda ba a caɓa yake yi ba, wani yana son ya rage masa hanya amma ya riƙe kwalbar giya, ba zai ɗauke shi ba. Haka nan ya riƙe wannan katon na giya, ba zai ɗauke shi ba. Haka nan mai acaɓa ko nawa za a biya shi a ce ga wa'innan kwalaben giya a cikin katon ɗinsu a ɗauka a kai guri kaza, ko nawa za a biya shi, haramun ne, bai halatta ba. Haka nan dukkan wani taimako, mota ta zo a cike da lodin giya, ga ƙusa a hanya za ta taka, bai halatta ka kawar da ƙusar ba, sai ka bar ta kawai ta taka. In ta mutu ba za a tura ba. In ana taron turawa don a taimaka, ba ka taimakawa inda giya ne a ciki. Haka in mashin an ɗora masa giya, haka in napep an ɗora masa giya, shin an ɗora ne don ana haya da shi ko an ɗora ne mai shi ne ya ɗora, haramun ne. Mai dafa giya haramun yake aikatawa, haramun ne dafa giya. Mai sayo icen da za a dafa giya ya aikata haramun. Mai kawo ruwa don a zuba a dafa giya da shi haramun ne. Wanda ya ba da guri don a rinka sai da giya haramun ya aikata. Ba a karɓan taimakonsa. Za ku gina masallaci kuna neman taimako, mutumin nan giya ne ko akwai sai da giya a cikin kayansa, ba a karɓan kuɗinsa. Masallacin ya so a yi ta sallah a waje ya fi alkhairi akan a karɓi kuɗin da zai mai sai da giya zai sai da giya ya ba da taimako, ba a karɓan kuɗin wannan. Hakanan ba a duk wani abu da za a yi na motsi don giya ta ci gaba daga inda take haramun. Motar giya ta zo a taimaka a buɗe mata gate, haramun ne. Saboda haka mai gadi in ya san gurin giya ake shiga da shi ake fita da shi, in shi musulmi ne na ƙwarai ya bar gadi a gurin. Direba idan ya san cewa motarsa mai asalin mai motar kawai ya ce sai dai a dinga ɗora loda giya, to imaninsa sai ya hana shi wannan. Haka dukkan wa'innan abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa abubuwa da yawa da suke da alaƙa da giya haramun ne. Ba a mu'amala da ita ko ta halin kaka, duk abun da za a yi ta ci gaba daga inda take haramun. Haka Allah subhanahu wata'ala ya haramta ila qiyamis sa'a, har zuwa ranar tashin alkiyama. Babu ranar sassauci a kanta. Don haka ya ce wa ati'u Allah, ku bi Allah ya ku bayin Allah, wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahdharu, ku yi taka tsantsan da rayuwar duniya, kuma ku yi taka tsantsan da sha'anin giya, kar ku sa kanku a cikinta. Wahdharu, ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan. Allah ta fa in tawallaitum, in kuka juya baya kuka ki bin umarnin Allah cikin waɗannan ayoyin, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin. Abun da yake kan manzanninmu kawai shine isar da sako bayyanannen isarwa. Idan sun bayyana cewa giya haramun ne, shikenan sun gama nasu. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah cewa giya haramun ne. Saboda haka ko ina duk yanda ake har tashin alkiyama ta faru, giya haramun ne har abada.
Haka Allah subhanahu wataala ya ce abi Allah, abi manzonsa. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wata'ala ce laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Wannan aya ta sauko lokacin da ayar da ta haramta giyan ta sauko. Da ayan haramta giya, waɗannan ayoyi da aka karanta yanzu cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To wasu sun sha giya za a tafi yaƙin Uhud, sun tafi. Yahudawa sai suka zo suna gayawa, suna yin isgili ga musulmai bayan an dawo daga yaƙi. ‘Yan uwanku da wane da wane da wane, ran da za a tafi yaƙi mun gansu sun sha giya, kuma gashi sun je sun yi shahada. A sun je an kashe su a can, ya za ku yi? Sun tafi da giya a cike a cikinsu. Saboda haka su ba ‘yan aljanna ba ne. Abin da kuke rayawa cewa in mutum ya mutu ya yi shahada, aka kashe shi yana kare addinin Allah, yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi shahada, to su wane da wane da wane ba su yi shahada ba. Yahudawa suka gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku je ku faɗa su wane da wane da wane ba su yi shahada ba. Domin an yi kaza da su, an yi kaza da su, an yi kaza da su, kuma sun makara cikinsu da giya suka tafi. Sai sahabbai suka garzaya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ga abin da waɗannan suke faɗa. Sun ce wane da wane da wane sun sha giya kafin su tafi, don haka ba su yi shahada. Sun faɗi wannan magana kafin sai komai sai Allah ya aiko mala'ika Jibril. Allah ce laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu thumma idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Wasu malamai kuma suka ce dalilin saukan duk dai kusan abu guda ne. Suka ce ah to ai to ina labarin giyar da kuka yi jima kuna sha kuma yanzu don kun hannu sai me? Ai ko kun hannu daga shan giya yanzu akwai giya a jikinku, don jikinku ya ginu da giya. Tunda jikinku ya ginu da giya da can da kuke shanta, to yanzu don an haramta kun daina sha shikenan. Ba yadda za a yi ku rabu da giya don kun riga kun gina jikinku da ita tun shekarun da baya, tun kuna yara kuke shan giya har yanzu. Ya za ku yi? To shine sai aka ce, wasu suka ce wannan shine dalilin sauka da suka faɗa, wasu suka ce wancan shine dalilin sauka da suka faɗa. To ala ayi halin duka biyu in an haɗa ayoyin sun yi maganin su. Allah subhanahu wataala ce laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun. Babu wani laifi ko kaɗan akan waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, babu laifi ko kaɗan akan su fi ma ta'imu cikin abun da suka ci na giya. Idza mattaqaw wa amanu, matikar sun ji tsoron Allah suna taka tsantsan da dokar Allah, wa amanu kuma suka yi imani da abun da Allah ya saukar suka hannu daga shan giya daga baya. Wa amilu salihati suka yi aiki na ƙwarai, sun mattaqaw wa amanu sannan suka yi taka tsantsan da dokar Allah da ya ce kar a sha suka hannu daga sha, da kafin a saukar ne suka sha, tun daga saukar ayan sun daina sha har abada. To waɗannan babu wani laifi a kansu. Ya sun mattaqaw wa amanu sun mattaqaw wa ahsanu, sannan suka yi taka tsantsan suka ji tsoron Allah, kai ka ce suna ganin Allah din ne. Lokacin da suka hannu suka fasa tulu, suka fasa duk gangunan giya, suka bar giya tana kwaranya a ƙasa ba sake ɗanɗana ta ba. Sai dai zamanto a tsarin shari'ar musulunci mutum idan zai rasu saboda tsananin rashin lafiya sai aka ce ga magani, amma wannan maganin sai an ɗiga giya ɗigo ɗaya kai ko da da bakin allura za a ɗosano giya a ɗaga a bakinsa kafin ya warke, ya haramta a ɗiga masa giya, sai dai a bar shi ya je ya haɗu da Allah a haka. Saboda haka babu inda giya ta zama halatta ko ta wani irin hali, ta haramta kwata-kwata. Haka waɗannan sahabbai da suka ji wannan Ayoyi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan kawai. Sun mattaqaw wa ahsanu, Allah ce babu laifi a kansu. Kamar yadda lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da soke fiskantar Baitul Maqdis ne, suna fiskantar Baitul Maqdis su yi sallah, sai Allah subhanahu wataala ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Daga yau falan walliyannaka qiblatan tarda fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Mun ga jujjuyawan fiskanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sama, kana neman a saukar maka da wahayi na cewa wato ka koma fuskantar ɗakin Ka'aba maimakon Baitul Maqdis, domin Yahudu da Nasara sun dame shi da gori. Ya kake fuskantar alƙiblar mu bayan ka ce kuma addininka ya soke namu? A yi maka wata alƙibla mana daban. Alhali fa a littafinsu sun karanta zai yi hijira zuwa Madina, zai yi sallah yana fuskantar alƙiblan su Baitul Maqdis, sannan za a juyar da shi zai koma fuskantar Ka'aba. A littafin su an rubuta wannan, sun karanta sun gani, amma saboda su fitince shi akan abun da suka sani, sai suka ce me yasa kake fuskantar alƙiblan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba dama ya fasa fuskantar can don ba a saukar masa da wahayi ba. Don haka sai ya damu, sai rinka duba wani sai yana sauraron ta ina ma wahayi zai zo ne akan an juyar da shi zuwa ga fuskantar Ka'aba. Shine sai Allah ya ce masa qad nara taqalluba wajhika fis sama. Hakika mun ga jujjuyawan fiskanka zuwa ga sama, kana tunanin ta ina wahayi zai zo. Falan walliyannaka qiblatan tarda. Da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblan da hankalinka ya kwanta zuwa gare ta. Kai daga yanzu ma fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Daga yanzu ka juya kawai ka rinka fuskantar masjidil haram. Sai aka juyar da shi zuwa Ka'aba. Amma da aka juyar da shi kuma su waɗannan masu masa gori me yasa ke fuskantar alƙiblan, sai suka dawo kuma suka ce wannan addini naka gaskiya ne kuwa? Ka ce a fuskanci alƙiblan ana cikin yin sallah, yanzu ko ka sake juya mutane, abun naka ya zama juye-juye, baka da tabbas. Shine sai Allah ya yi raddi ya saukar. Yace sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga duk inda imani yake baya tsayuwa ya huta daga ƙalubale. A taɓa shi ta can, a taɓa shi ta can, amma ba a sauka daga kan gaskiya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ƙalubale, su ce wannan su ce wancan. Don haka Allah subhanahu wataala kamar yadda aka saukar da alƙibla, to wasu kuma sun rasu suna fuskantar Baitul Maqdis kafin a juyar da su zuwa ga fuskantar Ka'aba. Sannan waɗanda suke raye kuma da suna fuskantar Baitul Maqdis sun yi sallah sama da wata 10. To yanzu kuma an juyar da su su koma su rinka fuskantar Ka'aba. To shine sai suke ce musu, a to shikenan ai sallolin ku kuma sun tafi kenan. Su wane da wane dangin ku su kuma sun rasu kafin a juyar. To yanzu ya za a yi da sallolin su? Su kan ai sun riga sun rasu, kuma alƙiblan mu suke fuskanta suka rasu. Yanzu ku da aka juyar da ku ina labarin sallolin ku da kuka fuskanci alƙiblan mu? Su kuma da suka rasu, su kuma ina labarin sallan su ma gaba ɗaya? Ko kuma da kuke raye, sallolin da kuka yi na sama da shekara guda, su kuma ina makomanta? Shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Allah ba zai taɓa tozartar da, sai aka ambaci sallah da matsayin imani, saboda imani ke sa mutum ya jajirce akan sallah. In kaga mutum ya jajirce sallah, ya je jam'i da asuba da azahar da la'asar da magariba da isha, gobe haka jibi haka, kullum haka yake, to da wuya wannan mutumin in ba cikakken mai imani ba. Sifar imani shine wannan, ya daga cikin sifar imani. In dai ba an same shi da kuma sifofi na munafirci, domin akwai waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su ake asuba da azahar da la'asar da magariba da isha a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke sallah, amma ko munafukai ne. Da shi suke fita tare jihadi, akwai munafukai kuma, amma munafukai ne. To idan mutum ya ga cewa Allah ya taimake shi wajen halartar salloli cikin jam'i, to yayi ƙoƙari duk wata sifa ta munafurci ya nisance ta. Insha Allah ta'ala wannan shi tantirin mumini ne. Amma in akwai sifa ta munafurci to an samu matsala. Ya babu imani, akwai rauni.
Don wa'inda suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke fita jihadi da shi tare da yin wannan sallolin gaba ɗaya a masallacinsa, amma da aka same su da sifa ta munafurci, sai zamanto ba mu'minai ba ne su. Allah ya tabbatar cikin Alƙur'ani, wa ma hum bi mu'mini, waɗannan ba mu'minai ba ne, inji Allah subhanahu wataala. Amma kullum zaka gansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk abin da yake sifa ce ta munafurci sai mutum ya nisance ta, kamar misalin ƙarya, kamar misalin karya alƙawari da gangan, kamar misali ha'inci in an amince da mutum, duk waɗannan, kamar misali girman kai, mutum ya zamanto mai girman kai cikin mutane, duk waɗannan abubuwa mutum ya nisance su, saboda sifofi ne na munafurci waɗanda ba sa zama a zuciyar da imani yake. Duk zuciyar da ta ɗau waɗannan abubuwan, to ba ta ɗaukan imani. Ɗaya na fidda ɗaya ne kawai. Idan waɗannan suka taru a cikin zuciya, imani baya nan. Sai dai kawai mutum ya sifantu da sifar imani, ta nan ne zai cimma burinsa, to sai a gan shi kamar mumini. Amma muddin zuciyarsa tana ɗauke da munafurci, to imani baya gurin, ba sa zama tare. Da imani zai zauna a gurin, waɗanda suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma aka same su da sifa ta munafurci, da ba a same su da ita ba. Don haka Allah subhanahu wataala a nan sai saukar da cewa, kamar yadda ya saukar a can, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, sallolinku da kuka yi kuna fuskantar Baitul Maqdis, Allah ba zai tozartar da su, kuna da cikakken lada. Haka nan waɗanda suka rasu suna fuskantar Baitul Maqdis suna da cikakken lada, sallar su tana nan. To haka ma a nan waɗanda suka sha giya har jikinsu ya ginu da giya kafin saukar da haramcin giya, amma tun daga lokacin da waɗannan ayoyi suka sauko aka haramta giya, suka hannu, suka nisanci giya, suka ci gaba da aiki na ƙwarai, to su wannan babu laifi akan su, inji Allah. Shine laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu, cikin abun da suka ci na giya da abun da suka sha na giya har ya gina jikinsu, wannan babu laifi akan su. Ai lokacin da suka sha, sun sha ta ne a matsayin halal don babu haramci. Ba sabon Allah ba ne kafin a saukar da haramci, ba sabon Allah ba ne lokacin da suka sha. Sabon Allah shine Allah ya ce kar ayi sannan ayi, wannan shine an saba wa Allah. Amma Allah bai ce kar ayi ba, ya bata a buɗe kawai. Wanda duk yayi abun da yake so bai saba wa Allah ba a wannan. Amma da zaran doka ta sauko daga Allah ta ce abu kaza kar ayi, to duk wanda yayi ya saba wa Allah. Haka lokacin da suka sha giya a wancan lokaci, shan giya ba sabon Allah ba ne. Amma bayan Allah ya sauko da haramci, bayani daga gunsa kai tsaye magana cewa giya ta haramta, to wanda duk ya sha giya wannan ya zama ya aikata sabon Allah. Haka waɗancan muminai waɗanda suka rasu a yaƙin Uhud, ko kuma waɗanda suna raye amma da can suna shan giya, jikinsu ya ginu da giya, amma yanzu sun riga sun hannu, sun yi imani da ayin Allah, sun mai da giya ta zama haramun, to waɗannan babu laifi a kansu cikin abin da suka sha da da abin da suka ci da. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aikinsu domin Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Sai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya da take magana akan farauta. Domin me? Don a jarrabi muminai. Allah subhanahu wata'ala yana so ya jarraba muminai. Mu yanzu yawanci muna cin garaɓasa ne. Duk abin da mutum zai yi na haram tun ba a haife shi ba, ana nan an bayyana cewa haramun ne. Don haka in ya zo ya girma ya ji wa'azi, ya san kawai haramun ne, sai dai ya aikata da gangan. Amma su a lokacin da suke nan, aikin da suka saba da yi ne, sai Allah ya ce haramun ne, sai su daina dole. Wani hanyar samun kuɗinsa kenan, amma an haramta ya bari kenan har abada. Haka imanin su dama Allah ya yi su a lokacin da za su iya jure imani. Mu kuma yanzu da aka yi mu, haramun ɗin ne, mahaifin mutum ya gaya masa haramun ne, malaminsa ya ce masa haramun ne, mahaifiyarsa ta ce masa haramun ne, amma sai ya tsallake ya yi.
Hankalinsa ma ya tabbatar masa haramun ne. Ya sha jin wa'azi an ce haramun ne, amma zai aikata. Saboda irin zamanin da muke rayuwa da kuma kwalitin iya imanin mu kenan, iya ƙarfinsa. Amma na sahabbai suna tsakiyan abu za a ce a'a a daina, shikenan kawai, ba za su sake takawa ba. Sun riga sun gama kenan. Haka aka yi su zamanin da Alƙur'ani yake sauka. Wani zai ce ka da mana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, a'a zamanin yanzu ne. Wataƙila don wataƙila mutum ba zai iya jurewa ba a wancan lokaci. Wataƙila ƙungurmin ɗan taurin kai za a yi. To in ku mutum ya yi taurin kai a wancan lokacin, ɗan wuta ne kawai. Allah ya kiyaye. Wanda yanzu in ka ɗan yi taurin kai, in a wani gurin malami ne sai ka je gurin wani malami ka samu sassauci. Yana za ka ga mutane suna zagayawa da wata tambaya. Akai wancan malamin in ya faɗi abun da ba shi yake so a ransa ba sai ya wuce gurin wani malami. In ya je can ma in ya ji ba abu ne wanda sai ya zagaya da tambaya ɗaya gurin malamai biyar. Wani zaka ji ya ce shi in ba gurin tafsirin malam wani ya je ba baya nutsuwa. Saboda malam wani yanzu zai kai ku aljanna. Amma in ya je gurin tafsirin malam wani kwata kwata ba sassauci. Saboda haka baya zuwa can. Kaga shikenan da haka da haka. Amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ko mutum ya bi ne ko ya bari. Ɗaya ce hanyar, guda ɗaya ce. Amma yanzu fahimtu sun yi yawa da sauransu. Wani ma da gangan kawai zai ɗora mutane akan abin da ya ga dama. Kuma za su taru suna ji kuma su suke so. Ai shi yasa kawai yanzu kawai mutane sai an je lahira za a ga abun mamaki. Wanda suka tsaya akan bata da bid'a da shirka sun tabbata suna kan bata da bid'a da shirka. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Haka Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka jarrabi ashabu sabt, ma'abuta ranan Asabar, waɗanda suke su ranan Asabar. Lokacin da Allah ya ce a kar su yi su ranan Asabar don a jarraba su a gani. Idan ranan Asabar ta yi ba za su yi su ba, sai kifaye su fito bakin ruwa ga su nan kaca-kaca, amma ba da masu yi ba, saboda an haramta musu ranar Asabar. Har suka ɗauko dabara, sai je su sanya raga ranar Asabar, kifaye su yi ta shiga ragan, ba za su ɗebi kifin ba sai ranar Lahadi. Alhali ranar Asabar suka kai ragan ta kama kifin, wasu na yi wa Allah dabara. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke su kuma mafarauta ne yawanci. Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail, Annabi Ismail da ya zo ya gina Makka, wato farauta ne yawanci ɗabi'unsu. Suna kiwon raƙuma da tatsan nonon raƙuma, sannan kuma da farauta a jeji, saboda yawancinsu makiyaya ne. Don haka wannan farauta ɗin sun saba da shi, har ya kasance in sun shiga ihrami ma za su je yin umra, sai zamanto suna yin farauta, sai Allah ya haramta farauta in an sa ihrami. Idan mutum ya shiga ihrami zai je umra ko zai je aikin hajji, to ya haramta gare shi ya yi farautan dabbobi. Don haka sai dai ya halatta gare shi ya kashe dabba mai cutarwa, kaman kunama, kaman macizi, kaman da sauransu, su gara, abuna tsaka. Wannan duk za a iya kashe su ko da mutum yana cikin ihrami. Amma in dai wai dabba wanda za a yi farautanta a ci, kamar irin su kurege da ake farautan su ake ci, da su gada da sauran dabbobi wanda za a yi farautan su don cin nama, sai Allah ya haramta in an shiga ihrami. To shine sai ya zamanto lokacin da aka saukar da wannan ayan, suna shirin tafiya umra. Da suka shiga ihrami aya ta sauko, sai zamanto kuma ga farauta nan kaca-kaca. Dabbobin daji wanda suke namun daji wanda da sai an bi jeji, an dage, an ɓuya, an yi tarko, an yi mai tukuna a harbo ko a kama, sai zamanto ga sunan kusa kusa kawai suna cikin, suna ta yawa tsakankanin su. Suna cikin ihrami, dabbobin namun daji suna yawa tsakankanin su. Suna tafiya tsakanin Madina da Makka, za su je jeji ne, zaka sai dabbobi su ta fitowa suna yawa tsakankanin su don Allah ya jarraba su ya gani. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Wallahi Allah zai jarraba ku da wani abu na farauta. Tanaluhu aydikum, wanda har hannunku zai rinka taba dabbobin dajin, ga suna har mutum ya daga hannunsa ya shafa dabba ta daji, amma ta haramta gare shi. Ba zai farauce ta ba, ba zai yanka ta ba, ba zai komai ba. Saboda me? Saboda ana so a ga imani na mutum. Wannan shine imanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, da mashunanku, Mashi da kuke harbawa kawai ga sunan, ga dabbobin daji nan kusa kusa, ga suna a gaban ku, kawai mutum yana jefa mashi zai harbe kawai a jami'a. Da kuma sai ya shiga jeji ya ini ya kwana kafin ya samu dabba ɗaya, nan ma ya bi ta da hikima da sauransu. To amma yanzu ga sunan kawai suna ta yawa tsakaninku, da mutum zai harba mashi shikenan kawai sai ya jefe ta. Shine tanaluhu aydikum wa rimahukum. Allah zai jarrabe ku, yana gaya musu ya ku waɗanda suka yi imani, wallahi Allah zai jarrabe ku da wani abu na farauta. Ka duba, da farauta kawai aka jarrabe su a ga imanin mutum. A jarrabe mutum da abun da ya saba, hanyar samun kuɗi, hanyar samun kaza, hanyar samun sana'a, hanyar samun wani abu na mutum, amma a ce a'a wannan hanyar bata dace ba, sai a gani. Shi yasa idan mutum imani yake rinjayarsa, imani ke jagorantarsa, to ya sai ya gode wa Allah. Ce ga kaza nan, in an yi kaza za a samu, in an yi kaza za a samu, sai mutum ya duba to sabon Allah nawa za a yi kafin a samu wannan abu. Sai ka taka sabon Allah, ka taka ayar Allah, ka taka hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taka ijma'in malamai, ka taka ayan Allah, tukunna ka je can ka samu. Duk wannan mutum ya tsallake ya yadda. To saboda haka shine ake jarrabawa a ga imanin mutum. Kullum mutum ya duba cewa ta ina zai tsira, ya taka ya wuce. In mutum yana tsakiyar takawa bai isa can inda zai samu abun ba, sai ya mutuwa ta zo ba. Ya tattaka ya mutu, bai isa kuma inda zai samu abun da yake tsammani ba. Alhali in ya samu ma ba shine nasara ba. To dole mutum ya rinka dubawa. Wannan shine aka jarrabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka girgiza su. Allah kuma ya gaya musu da kansa, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Wallahi Allah zai jarrabe ku da wani abu na farauta, tanaluhu aydikum wa rimahukum, wanda ga hannuwanku nan suna kama wannan dabbobin ko kuma mashinku da kun harba kawai ga suna a kusa da ku. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah zai muku wannan jarrabawa ne don ya san wa yake tsoron sa a ɓoye da gaske, wa yake tsoron Allah a bayyane. Wannan shine jarrabawa. Allah ce famani i'tada ba'da zalika, wanda duk ya ƙetare iyaka bayan saukar da wannan ayan cewa in ana cikin ihrami kar ayi wato farauta, wanda duk ya ƙetare iyaka yayi abin da Allah ce kar yayi bayan ga aya ta sauko, falahu azabun alim. To gare shi akwai azaba mai radadi, gare shi akwai azaba mai radadi. Kaga wannan Allah subhanahu wata'ala ke faɗi. Ashe kenan a ji tsoron Allah a bayyane da ɓoye, inda mutum yake ko ba a garin su ba, ya duba ya ga cewa a yanzu in ya saba wa Allah ba wanda ya san shi, in ya saba wa Allah ba wanda ya sani, ko ba wanda zai ji labari a garin su, tunda nan ba garin su ba ne bari yayi kaza. A Allah yana nan yana sane da shi, a haƙa bi kulli shay'in ilmu. Ba maganan garin ku ake so a duba ba, a'a kawai imanin mutum. Wani mutum ya ce a to nan a gashi da gani amma ni kadai ne a daki, bari in saba wa Allah. A'a. Ko mutum ya ce a'a shi bari kawai in yayi wani abu ba mai ganewa, don ya ɗau wannan dukiyar ba mai ganewa, akwai dabarbaru da zai yi, a dukiyar gwamnati ce, dukiyar talakawa ne, amma akwai yadda zai yi, akwai hanyoyin da zai bi ya ɗauka ba tare da an gane ba. Da wasu za su rinƙa yi in sun samu dama ko sun samu matsayi ko wani abu makamancin haka, a rinƙa biya an ce to sai ba sai an tura kuɗin ta akawun ba tukunna a gane mutum yayi, sai a yi kuɗin gayan su, wasu ma su canja su, su mai da su wasu karansi ba na Najeriya ba, a ce dala ko wani pound ko wani abu makamancin haka, a yi ta cin hanci da rashawa a ɓoye kawai, kuɗin ba a sani in an karɓa, haka kawai ake a sa su a cikin jakakkuna a yi ta yi. Duka waɗannan dabarbaru ne waɗanda shaiɗan ke raya wa mutane don dai a gina rayuwar duniya ta hanyar da Allah bai yarda ba. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an jarraba su da abin da yake gashi nan harkar rayuwarsu ne ba. In sun yi farautar nan ci suke, abinci ne kawai ba, amma Allah ya jarraba su ya gani. Haka fa man i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Minti nawa? Minti ɗaya? A to wannan insha Allah ta'ala muna raye a ƙara ayan. Uhilla lakum saydul bahri.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Haka sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu haramcin wato farauta in suna cikin ihrami, ya kuma bayyana musu abun da iya abun da ya halatta musu na farauta shine na namun cikin ruwa in suna cikin ihrami. Haka su ne ayoyin da aka karanta yanzu. Insha Allah ta'ala in muna raye lokaci na gaba za mu ci gaba daga kansu. Muna fata Allah ya samu dacewa. Wallahu a'lam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka. Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara rayuwa, ya gafarta musu, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Allah ma ya ƙara rayuwa albarka. Sauran addu'o'i. Wannan ya gama makaranta ke so ta shi da Allah ya kawo aiki mai albarka. Wanda masu neman admission da su taya su da addu'a Allah ya tabbatar. Wannan neman scholarship ne ke so a taya su da addu'a. Wani bako ya kai da ke nema gun wani yake so a taya shi da addu'a. Wani yana cikin wani yanayi yake so a taya shi da addu'a Allah ya yi masa. Wannan ya ce matan tana juna biyu yake so a taya shi da addu'a, Allah ya sauke da lafiya. Wannan yana neman aure, wannan ana bin sa bashi, Allah ya biya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke buƙatan addu'o'i gurin bayin Allah, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in mu. Wanda suka kammala makaranta suna buƙatan aiki, Allah ya azurta su da aiki mai albarka. Wanda iyalinsu suke da juna, Allah ya sauke su lafiya ya ba su zuriya tayyiba. Wanda suka kawo kaya, Allah subhanahu wataala ya kawo ciniki mai albarka. Akwai wasu bayin Allah da suka faɗa cikin hatsarin an ɗauke su a gidajensu, muna addu'an Allah subhanahu wataala ya fidda su, Allah ya kawo sauƙi a wannan yanayi da ake ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Da kuma waɗanda aka yi musu alƙawura, Allah subhanahu wataala ya sa a cika musu alƙawuransu. Dukkan mu gaba ɗaya kowa da irin buƙatun da yake da su, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abunda kake rabawa ya Allah, abunda yake rabawa cikin wannan wata mai albarka, cikin waɗannan kwanaki, muna roƙon Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace da rabo na gari, Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattu, da mu da iyayenmu da zuriyarmu da kakanninmu da iyalanmu da sauran danginmu da sauran musulmai baki ɗaya. Fitintinu da suke gudana a wannan ƙasa tamu, damuwoyi daban-daban, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah shugabantar da shugabanni na gari a kanmu, waɗanda za su tausaya wa talakawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.